Abin da ake suke yi.
Yaƙar Nijar zalunci ne.
Ga bandit ɗan anaji! Zai je Nijar faɗa! Ga bandit ɗan anaji! Zai je Nijar faɗa! Ga kidnappers a hanya! Zai je Nijar faɗa! Ga kidnappers a hanya! Zai je Nijar faɗa!
Ku kawo ma wanda zai karɓi.
Goyon baya zalunci ne! Goyon baya zalunci ne! Allahu Akbar!
Allahu Akbar!
La ilaha illallah!
La ilaha illallah!
Zalunci ne. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Musulmai ne. Allahu Akbar! Al'amarin
Kafirci ne!
Allahu Akbar!
Ta'addanci ne!
Allahu Akbar!
Musulmi ne su!
Allahu Akbar!
Musulmai ne mu!
Muke maƙotaka da ƙasar da aka kira ta Nijar, wanda musamman mu da muke arewacin Najeriya za mu ga cewa ba abin da ya raba mu da mutanen da ake cewa mutanen Nijar. Idan ka duba addinin mu ɗaya, al'adan mu ɗaya, kai hatta sunayen da zaka samu a nan shi na samu a Nijar. Zaka samu Muhammadu, Salihu, waɗansu da Ekonko da Emeka, dai aka ce muna ƙasa ɗaya, amma aka ce a zauna da su lafiya. Sai muka ga cewa idan muka yi shiru za a yi mana abin da aka yi a shekarun baya, yadda 'yan mulkin mallaka suke yin abin da suka ga dama da sunan al'umma. To saboda haka mutanen da suke Nijar 'yan uwanmu ne musulmi, da yawa akwai alaƙa tsakaninmu da su. Saboda haka duk abin da za a yi, mun san makirci ne na manya-manyan ƙasashen duniyar nan, makiya Allah, makiya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.